Assalamu alaikum, bari mu ɗora daga inda muka tsaya. Biyu saura suka ƙaraso, wadda ta sake gyara gida, ko ina ya ji turaren wuta. Falon su na soro a gyare, sai kuma ɗakin Ade inda za ta zauna, shi ma da tsakar gidan fes. A ta abinci, kunun aya da ruwan sanyi duka ta ajiye musu. Marwani ne ya yi wa Inna jagora zuwa cikin gidan, yayin da Baffa da Biliya da Ɗahiru suka tsaya a falon tare da Baba. Tamkar wani abu mai bai taɓa haɗa su ba, Baba ya taso ya tarbe su cikin mutunci da karamci. Haka Inna Fatihu da Ade suka yi wa Inna suma suka yi ma Inna suma a ciki. Da Mawadda ta fito gaishe ta, janyo ta tayi jikinta. Ƙwalla na taruwa a idanunta. Allah sarki ƴata, na rasa me zan ce da ke, ki yi haƙuri kin ji ƴan nan. Inna Fatihu ce ta ce, haba Indo, don Allah banda dawo da hannun agogo baya, yadda lokaci ya shuɗe haka komai ya wuce, ziyarar da kuka kawo mana ta fi komai a wurinmu. Ada ta tursasa wa Inna cin abinci, ta ce ciwon suga ne yake damunta. Bata daɗe da samun sauƙi ba, shi yasa take tsoron shinkafa. Wata ƙaramar jaka Ada ta ɗauko ta ciro kuɗi ta bawa Mawadda, yi maza ki bawa Marwani ya siyo kuskus a bakin titi, idan baya nan ki hanzarta ki je. Kai Sa'ada, kamar baƙi, ki bar shi, ba yunwa nake ji ba. Mawadda tuni ta saka hijabin ta mai hannu wanda ya sauko zuwa gwiwarta ta yi waje. Tana jin Inna na cewa ai fa dole ne ta ci. Kiran Marwani ta yi a waya, ya ce ya tafi gidan Anti Barira. Takalmi ta ɗauko wasu masu tudu kaɗan ta saka ta fita. Ɗahiru yana cikin falon sauran kuma inda yake zaune yana fuskantar ƙofa, ya ganta ta wuce da sauri kada su hango ta. Da sauri ta wuce kada su hango ta. Tashi ta yi, ya ce yana zuwa, ya biyo bayanta. Tana fita daga gidan ya fito shi ma. Ina zaki je? Cak ta tsaya har ya iso gefen da ya tsaya. Kuskus zan siyo. Ya ɗan ɓata fuska, da kanki? Marwani baya nan? Tsaya a nan na siyo miki. Ka koma ciki, zan yi sauri, ba nisa sosai. Yadda ya kalle ta yasa ta miƙa masa kuɗin. Ko kallon su bai yi ba ya wuce ta. Ya shige mota ya ja tafiyar da ta san ita da ita ce a ƙafa za ta kai har yanzu bata isa titin ba. Shi da ya je a mota sai gashi ya dawo cikin 'yan mintuna. Mamaki ya bata ganin ya ɗauko ƙaton katan guda. Ta buɗe baki tana kallon sa har ya iso bakin ƙofar gidan inda take tsaye. Murmushi yayi ganin tana ta kallon ikon Allah, ita da zata siyo kwali ɗaya shi ya ɗauko katan. Rufe bakin, rufe bakin mana ƙanwar mu. Kamar ta yi masa kuka ta ce, yayan mu, me zan ce idan na shiga gida da wannan? Aike na kika yi shi yasa baki daɗe ba mana. Turo baki ta yi, ka san ba haka nake nufi ba. Jingina bayansa yayi da bango a gefenta, sannan ya juya kansa ɓangaren da take. Shashantar da zancen yayi don ba hirar katon ɗin kuskus yake so su yi ba. Wani irin so kike nake yi miki ne? Komai naki ina so, har da wannan tura bakin. Daburcewa ta yi ta shiga tura katan iya ƙarfinta saboda kunyar da ta ji. A nan wajen ta bar sa yana mata dariya, ta tura shi kicin. Ta dafa rabin kwali ɗaya ta kai wa Inna. A falo su Baba suna hirar yaushe gamo, inda Baffa ya roƙe shi da ya yafe masa abin da ya faru a Tarewa. Fitar maganar nan daga gidan nan, daga gidana ne sai na kasa zama aboki na gari. Ni ma na biye wa sauran jama'a. Kada mu yi haka da kai mana Malam Isyaku. Ƙaddara ai ba a guje mata. Ni dai don Allah mu bar zancen nan. Zumunci ya fi komai. Gashi ka zo har gidana, me zan ce banda godiya? Biliya taya Baffa ba da haƙuri yayi. Baba ya ce shi dai a bar ta da tsohon zancen baya baya so. Baffa ya ce da Biliya, ina ƙaninka ne? Shi ma da yake ya ga fitar Mawadda ɗazu sai ya yi murmushi kawai, ina jin iska ya fita sha. Sun ci gaba da hirarsu, Mawadda kuma ta koma ɗaki zamanta ke da wuya Ɗahiru ya kira. Kai ta girgiza kafin ta ɗauka. Ki fito mu yi hira. Kamar yana gabanta ta zaro idanu, dawa? Rufa min asiri. So nake na ji yaya kika kwana jiya. Zancen jiya take ta gudu don ba ta son tunawa ma. Lafiya ƙalau, ki zo na ganki da tabbatar. Ba yanzu ka ganni ba, aike na fa kika yi daga fitowa ta. Yana ji tana dariya ƙasa ƙasa. Ina mota ni kaɗai, bana son hirar manya, ke da nake son taki hirar kuma kina ja min rai, kina ja min aji. Bari kawai na kira Anti Ƙariba, ya ce a kalar tausayi. Dariya ya ji ta sake yi, ya shiga bata labarin haɗuwarsu ta gidan mai jiya.
Gidan mai jiya, wadda sai da ta koma rufe bakinta kada a jiyo ta, yayin da shi kuma ya ji ransa ya sake gaba ɗaya, babu sauran damuwa tun da ya saka ta farin ciki. Sai dai suka yi sallar la'asar suka fara haramar tafiya, saboda a ranar za su koma Tariwa. Biliya ne ya fara fita, Baffa ya ɗan yi gyaran murya, Baba ya kalle shi, Malam Fatihu, game da yaran nan. Baba ya ce mun yi magana da Ɗahiru jiya, na ce ya haƙura mu ci gaba da zumuncin mu. Fuskar Baffa ta nuna rashin jin daɗi. Na san ba mu kyauta ba, kuma ba zan gaji da baka haƙuri ba, amma rashin amincewar ka yanzu tamkar baka mayar da komai ya wuce ɗin ba ne, kamar yadda na faɗa ka faɗa min. Dariya yayi, kada ka ɗaure ni Malam Isyaku, ai shi ya gani da idanunsa. Yarinyar nan har yanzu fa bata gama dawowa daidai ba. Abu kaɗan yake zaburar da ita ta firgita, ƙarin nauyi kawai za mu bashi idan aka aura masa ita. Sauƙi na Allah ne, ni dai zuwan yau na zumunci ne, amma za mu dawo a yi magana ta gemu da gemu. Ya ce yana dariya. Baba ya rasa amsar da zai bashi, ya ce bari ya kirawo ta ta gaishe shi, sai ta yi wa Inna magana ta fito. Cike da ladabi ta zo ta gaishe shi, sannan su Ade suka rako Inna yayin da ta koma ciki. Kwanakin da suka gabata Ɗahiru ya yi su cikin neman amincewar Mawadda. Ɓangaren su Baffa shi ma sau biyu yana kiran Baba akan zancen. Iyayensa biyu da zai yi shawara da su duka suna gidan. Ya tara matansa a gabansu ya ce ga yadda suka yi da Malam Isyaku. Anya baka ganin wannan wata dama ce Allah ya ba mu domin samar wa Mawadda farin ciki? Cewar innarsu. Iya ta ce kuma ina tsammanin mun ɗaukaki abin nan da girma sosai, kuma mun ba da gudunmawa wurin dakushe mata tunanin aure. Mace take gama yawon bariki ma ta yi aure, balle wadda aka yi wa fin ƙarfi. Mutanen nan ba mu ne muke bin su ba. Kazalika babu abin da ba su sani ba, su da kansu suka kawo kansu. Saboda haka ni dai tawa shawarar shine a ba su dama. Har ƙasan zuciyar Ada godiya take ga Allah da iyanta ta kawo wannan shawara. Tana son Mawadda ta yi aure, kuma bata ga wanda ya dace da ita ba sama da Ɗahiru. Yaya ma 100% ta goyi bayan shawarar Iya. Mu gwada malam, kada nan gaba mu zo muna da na sani. Yarinyar nan ta yi ƙoƙari kuma tana kan yi wurin nuna maka komai ya wuce, kuma ta amince da hukuncinka gare ta. Sai dai wallahi tana da rauni sosai. Sai dare yayi kaji tana kuka ita kaɗai, gari ya waye ta shiga aiki kamar babu komai a ranta. Ade Baba ya kalla yana jiran jin ta bakinta, sai ta yi murmushi kawai, sannan ta ce duk shawarar da aka tsayar ta yi mata. Malam Isyaku ya nemi 'yan uwansa akan maganar, tunda dole da su za a nemi aure. Babu wanda ya goyi bayansa, daga mai cewa tun farkon karuwanci ta yi, sai masu cewa yanzu ma da jikinta take ciyar da iyayenta. Rigingimu dai daban-daban. Inna har ta soma tunanin ko su faɗa masa ya haƙura kawai, don abin ya fi zafi daga ɓangaren 'yan uwan da suka so ya auri 'ya'yansu bayan sun fara masa kallon Alhaji. Alhaji ka sa baki mana. A ɓangaren su Hajiya Mara, Hajiya Mara take cewa Alhaji ka sa baki mana, cikin ɓacin rai, gani take ita kaɗai ce ta damu da rayuwar ɗanta. Yanzu ma maganar zuwa Kano ta yi masa, ya ce ba inda za shi. Kallon Bibi ya yi wanda yake tsaye a gefen dining table, ya ƙi ma ya zo gaban su. Baba, wannan karan na goyi bayan mamanka, ka shirya ranar Juma'a ka je ku gaisa, mu kuma za mu yi abin da ya dace game da sa rana da sauran shirye-shirye. Ƙanƙanta idanu yayi, Alhaji zan yi aure fa, ku daina damuwa, akwai information da nake jira akan yarinyar ku, zan fara sanarwa idan magana ta kankama. Baba, wallahi zan ci mutuncinka akan maganar Ƙariba. Kai wani irin yaro ne mara jin magana? Dole ne sai yadda kake so za a yi? Ta taso ta yi kansa kamar ta mare shi, sai ta kasa. Yanzu fa maƙotansu ma kowa zancen Bibi yake, ana cewa ya je Turai ya zama ɗan iska. Kitson kansa ya fi komai ƙona mata rai. Wai da mari na zaki? Ha ha ha, abin dariya. Hanyar ɗakin sa yayi, ta dafa ƙirjinta da hannu ɗaya ta riƙe kujera. Alhaji Sule ya taso ya zo gabanta. Bara'isiya, duk wanda ya ce gyara kayanka ba yana nufin sauke mu raba ba ne. Ni da ɗana kika koya masa ya ƙi jin magana ta, wai bana son sa. Ki duba ki gani yadda yake neman haddasa miki ciwon zuciya. Yarinyar nan da ya taɓa nema, ki faɗa min garinsu, idan da rabo sai mu nema masa ita ko zai kintsu.
Allah ya kiyaye, wallahi ni Allah ya kiyaye ni da haɗa zuri'a da masu aiki maƙiyana.
Su sami abin faɗa idan waɗancan 'ya'yansu ɗin ne ai ba za ka taɓa faɗin haka ba. Cike da takaici
Ta buga tsaki ta bar wurin. Alhaji Sule ya daɗe a tsaye shi ma nasa ran a ɓace. Hajiya Mara ta lalata Babawo da soyayyar da take iƙirari. Ta kai shi matakin da addu'a kawai ta rage masa. Ɓangaren su Ɗahiru. Ɗahiru duk ya matsu ya ji amsar Baba saboda ya ma daina zuwa gidan yana jiran amincewarsu. Da ya sake tuntuɓar Baffa da zancen ce masa yayi dole su bi a sannu domin ko waye zai ji tsoron saurin sake amincewa a koma 'yar gidan jiya. Ana haka ne bayan duka su Inna sun amince, Baba da kansa ya kira Baffa ya sanar da shi cewar ya baiwa Ɗahiru Mawadda. Baffa ya yi murna sosai da godiya ya ce in Allah ya yarda babu zancen ɓata lokaci, da wuri za su zo a daidaita magana. Suna gamawa ya kira Ɗahiru ya sanar da shi. Mawadda bata san me ake ciki ba, tana fama da gyaran wata mai jego ta yi 40 za ta koma gidan mijinta. Aikin nasu har magariba don na kwana 3 suka yi. Washe gari za ta koma almajiri ne ya shigo daga sauran Mawadda tana ce masa ya dakata daga waje za a karɓi kwanonsa. Ya ce mata ba bara na zo ba, sallama ake da wata wai Mawadda. Iya ta sa dariya ɗan ƙarami da shi ya iya rashin kunya. Ko da yake ba laifinsa ba ne, iyaye sun sake shi da malamin da aka bawa amanarsa. Je ka ce waye yake sallama da ita in ji yaya. Yaya ko wanka ban yi ba. Ke ko waye ya tafi kawai bari na gyara tsakar gidan. Yaro ya koma waje abinsa ya tsaya gaban Ɗahiru ƙerere. To ta ce ko waye ya tafi bata yi wanka ba kuma za ta gyara tsakar gida. Rike baki yayi yana kallon yaron shi ma ya kira wayarta ya fi sau 10 bata ɗauka ba lokacin tana aiki shi kuma murnar bashi ita da aka yi ta sa ba zai iya haƙuri ba. Sun fi sati 3 ba su haɗu ba ko ma ka ce mata Ɗahiru ne ya sake tura yaron ba dan ya so ba.
Yaro ya koma ya isar da saƙo. Mamaki ta yi don rabansa da gidan tun zuwansa da su Baffa. Inna ce ta ce ta yi sauri ta je su gaisa, ƙarshen ta ya sami labarin bashi ita da aka yi ne.
Tsintsiyar hannunta ce ta faɗi ta tsaya tana kallon Inna. Yayi ta yi murmushi ko ba a faɗa ba banda mamaki akwai farin ciki bayyane a fuskarta. Je ki kimtsa da sauri kin bar shi a waje. Ɗaki ta shiga ta ɗauko wayarta, miss call rututu biyu daga amarya Rafi'a, sauran kuwa duka na Ɗahiru ne. Allah ne ya kawo Saifullahi shi ma ya zo gida aka sa shi shiga da Ɗahiru ciki ya zauna jiranta. Cikin minti 20 ta yi wanka ta shirya duk cikin sauri a kunyace ta wuce su Ade ta je ta same shi.
Maimakon ta ga gajiyawa da fushin zaman jira a tattare da shi, da ta shiga sai ta ga yana ta mata murmushi. Langaɓa kai ta yi, yayanmu ka yi haƙuri aiki nake wayar tana ɗaki. Shi ma ya langaɓa nashi, kin ji na yi ƙorafi ne? A'a. To zauna mu gaisa matata Mawaddatan wa Rahma. Ja da baya ta yi tana sunna kai, kunya? Ta gyaɗa kai a karo na farko kuma tana zama a kujerar da tafi kusa da ƙofa. Ya ji daɗi sosai da ya ga wannan canji a tare da ita. Gani yayi tana ta ɓoye fuska cikin mayafi, shi ma ya cire hularsa ya ɗora a kan fuskarsa ya ce ni ma fa kunyar nan nake ji sai ka ce mace. Ba mace ba ne amma na macen ne. Ya bata amsa yana kallon ta. Ya sake cewa ko ba haka ba ne an bani ke an baki ni. Murmushin nan ne dai a fuskata mai shiga ransa ta ce ni fa yanzun nan na sani. Are you happy? Kai yayanmu ji ta yi kamar ta tashi ta gudu. Allah sai kin amsa min. Duk yadda ta so zillewa ƙin yarda ya yi, dole ta amsa masa ta hanyar ɗaga kanta. Na fi ki farin ciki amma ba za ki san haka ba sai nan gaba kaɗan kin gama dai ki fara shirin biki nan ba zai daɗe ba. Da sauri haka yayi dariya, ni ma irin abin nan zaki min in ce ba kya ɗoki duk kukan da kika ga dama. Duk kukan da kika gama yi da rashin bacci an faɗa miki ban sani ba ne zaki wayance. Kallonsa ta yi da mamaki ta ce da ƙaramar murya yayanmu ka fara bani tsoro fa waye ya faɗa maka? Ɗahiru ya rinƙa dariya, ashe Mawadda ashe ba zan sha wuyar yi miki wayo ba. Ciza leɓenta ta yi tana cewa sai ta rama abin Da ya ƙara abin da ya kula sararta ne shi kuma yake matuƙar bashi sha'awa game da ita. Daina kallon ta yayi ba shiri, alƙawarin yana nan fa har yanzu. Wanne? Ni ban san wani alƙawari ba. Ni na sani, ai kuma ɗakin nan ma shaida ne da kanki kika ce idan na sami mata zaki mata gyaran jiki kyauta, to don Allah ina so ki fara da wuri, ki irin wanda baki taɓa yi wa kowa ba. Cewa ta yi bata yarda ba, wannan wayo ne. Ya ce shi kuma sai ta cika alƙawarin. Haka suka yi ta hira cikin nishaɗi da farin ciki. Cikin lokaci ƙanƙani sun sake shaƙuwa, ga wata soyayya da suke yi wa juna mai ƙarfi. An zo neman aure wanda har da Baba Profesa a ciki. Dama tun kafin su zo ya sanar da Baffa gara a haɗa lokaci ɗaya da na Attahir. Baffa ya ce bai sani ba ko za su amince tunda bai fi wata biyu ba ya rage. Sun yi sa'a, Baba ya ce shi ma baya son a ja lokacin, saboda haka sun amince. Ɗahiru ya dage shiri komai tare da Attahir suke yi. Wata rana ya dawo daga wurin aiki, Baba Profesa ya kira shi, yana zuwa ya tarar da Attahir nan ya zube musu makullai biyu, ya ce su je wani gida ne a Rijiyar Zaki, su sama da ƙasa iri ɗaya sababbi, kowa ya gwada inda makullinka ya buɗe nan ne naka. Gudunmawarsa kenan ya biya musu kuɗin haya na shekara. Rasa bakin magana Ɗahiru ya yi tamkar ya sa kuka haka yake ji, mai zai ce da waɗannan bayin Allah? Shi yasa shi ma ya ɗauki nauyin wani yaro ɗan garinsu, yanzu yana aji 4 a Dawakin Kudu. Ya ga amfanin kyautatawa sosai, ji inda rayuwa ta mai da shi matsayin da bai taɓa zato ba. Sun je gidan banda wani ɗaki kamar na mai gadi sai borehole da wurin fakin na ƙasa na kusan motoci 4, sannan gidan Ɗahiru ne a sama, Attahir a ƙasa. A gidan Malam Fatihu ma shiri suke yi sosai. Ali ta yi tarin kuɗi da sa ran Allah zai kawo Mawadda mijin aure, to gashi lokaci yayi, ita ma Mawadda nata kuɗin sana'ar da take ta tari ta fitar. Baba ya kawo abin da yake da shi, yaya ma ta yi rawar gani. Kawundai da gwaggoni babu wanda aka bari a baya, yayyen da su Bilki kowa da tata bajintar. Ashe kowa jiran lokaci yake. Mawadda ta samu miji, gashi kuwa an samu kuɗin suka dunƙule aka saya mata gado mai kyau da kujeru, duk da gidan ɗakuna biyu ne da falo, ƙaramin ɗakin kafet da kayan turaren wuta za a saka. Su Dr. Tani su ma shirye-shirye suke yi ba ji ba gani, sun kashe kuɗi ba kaɗan ba wurin kayan ɗakin Ƙariba. Ba ji ba gani sun kashe kuɗi ba kaɗan ba wurin kayan ɗakin Ƙariba. Biki tsiransa sati 2 da na Ɗahiru. Ƙariba ce kaɗai a gidan. Bibi ya kira ta ya ce zai zo su yi sallama kafin ya wuce Kaduna. Har yanzu idan an bata zaɓi Ɗahiru take so, amma ba yadda ta iya, dole ta karɓi Bibi tunda tana son auren. To my man, sai ka iso, ta ce ta tashi ta shirya. Da ya zo shigarsa ta kamala ya yi, ya sa manyan kaya har da hula kamar ba shi ba tun kafin zuwan farko ya yi aski. Wani munafikin murmushi yake ɗauke da shi a fuskarsa sakamakon gidan su Mawadda da garwashi ya ce masa ya samo. Yau ɗin nan zai yakice Ƙariba ya huta, ita ma kuma Hajiya Mara dolenta ta bar shi ya aure, ya auri wanda yake so ko ya ɗebo abin kunya. Falon saukar baƙi suka zauna, yana ji mai aikinsu ta ce za ta je kitso. Ƙariba ta ce sai ta dawo. Ya wani murmusa, dama ta samu. Hira ya rinƙa janta da shi can ya ce, "My dear, mu je ki nuna min ɗakin ki mana." Ƙariba ta yi masa wani irin kallo kafin ta ce, "Ɗaki na fa ka ce ma." Tasowa ya yi ya dawo kujerar da take mai cin mutum ɗaya, ya zauna akan hannun, ya sakalo hannunsa akan kafaɗarta, a hankali ya sauko da kansa yana shaƙar ƙamshin turarenta. Ta tashi da sauri ta canza kujera. Gabanta ya zo ya durƙusa ya kama mata hannuwa, "Kin san ina son ki ko?" Haɗiyar yawu ta yi da ƙyar, tsoro ya fara kama ta. Kuma na san kin natsu, kin matsu ki yi auren, a yi auren mu, ya ce da murmushi. Ita ma murmushin ta ƙaƙalo, "Eh mana, amma please koma ka zauna ka daina taɓa ni, an kusa a ɗaura auren da kike so na kawo miki kyauta. Ƙariba, mu je ki nuna min ɗakin ki, ni kuma na nuna miki soyayya irin wadda ta dace da ke." Zuwa yanzu banda tsoro har da ɓacin rai, ta yarda ba za ta ƙaryata ba, tana son aure amma ita ba mutuniyar banza ba ce. Man, bana son irin wannan wasan, idan ma kana min kallon wadda bata da kamun kai ne to ka daina, don ban taɓa zubar da mutunci na ba. Tafi yayi ya tashi tsaye Da kyau, ashe dai dolancin naki wuri yake samu. Maganarsa ta yi mata zafi, ta tashi za ta bar wurin kawai ya damƙo wuyanta yana ƙoƙarin sumbatar ta da ƙarfin tsiya. Ture shi ta yi tana cewa ita ba 'yar iska ba ce. Wani wawan mari ya kai mata, a take bakinta ya fashe. Ni ne ɗan iskan kenan yarinya, kin yi gaskiya kuma yau zan nuna miki waye Bibi. Ƙariba na jin haka ta fara ja da baya, ya biyo ta, kuka ta saka tana kiran Momi. Bibi ya samu ya fisgo ta tana ƙoƙarin gudu. Ya faɗa kan center table, jug da kofunan suka fashe, wasu suka soke ta. Jinin da take zubarwa bai sa Bibi ya ƙyale ta ba. Ya ɗaga ta akan kafaɗarsa ya hau sama. Ɗakin farko ne na Dr. Tani ya shiga ya jefa ta kan gado. Hankalinta ya yi mugun tashi, tana kuka wiwi da durƙusa a gabansa ganin yana cire kaya. Ka yi haƙuri Babawo, kada ka cutar da ni, in dai aure ne na haƙura, kuma wallahi zan rufa maka asiri, ka tafi. Ha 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 sheik. Ƙariba, ashe kin san sunana? Na ji kina man man, na ce bari dai in nuna miki man ɗin nan yau. Na tuba, ka yi haƙuri don Allah, ta ce tana haɗa hannuwa. Belt ɗinsa ya zare ya shiga zuba mata. Banda ciwukan da ta ji a ƙasa, ta yi kuka har hawaye ya kafe mata. Sannan yayi kanta. Bibi bai daɗe da zuwa ba Ɗahiru ya zo, haka kawai ya ce bari ya kawo musu katin aurensa. Yana wurin Dr. Tani ta dawo ita ma. Ganinsa da ta yi ta wani taɓa baki, bai damu ba ya gaishe ta tare da miƙa mata katin bikin. Buɗewa ta yi ta karanta sannan ta miƙa masa abinsa. Na ga kamu da walima kawai za ta yi amaryar taka, ni kuma saboda yanayin aiki na dinner kawai nake iya zuwa. Sarai ya gane magana take son faɗa masa, ya yi dariya kawai ya jefa su mota ya buɗe zai shiga ta dawo. Kaga motar wanda zai auri Ƙariba, ita ma saura 3 weeks. Ɗan jira na kirawo shi ku gaisa ko. Allah sarki Anty Ƙariba, ashe lokaci yayi, bana za ta tashi kai, na taya ku murna. Zan jira shi sai ya fito. Ran Dr. Tani yayi baƙi da maganarsa ta shige fu yayi dariya kawai. Falon baƙi ta je ta tarar da kaya baje-baje a ƙasa, ga dish a ƙasa, ga dishi-dishin jini. Sama ta yi cikin sauri tana kiran Ƙariba, ta ji motsi daga ɗakin ta da kukan Ƙariban amma ƙofa a rufe. A guje ta fito ta kirawo Ɗahiru, shiru. Shi tsoro ma ta bashi amma ya kula ba lafiya don da takalmi ɗaya ta fito ma. Binta yayi da sauri ta yi sama tana kiransa da ya taimaka. Suna jiyo kukan Ƙariba yayin da Bibi yake dukanta. Ɗahiru bai yi wata wata ba ya kai wa ƙofar wani irin duka sai ta buɗe. Abin da suka gani ne yasa Dr. Tani sumewa, shi kuma Ɗahiru yayi kan Bibi kamar zaki ya ga nama. Hajiya Mara duniya ta yi zafi, ta rasa ina Bibi ya shiga. Ta kira wayarsa har ta gaji, bata san shi da wasu abokai ba yanzu balle ta neme su. ‘Ya'yanta mata ta faɗa wa halin da ake ciki, kowacce ta zuƙe saboda sun gama gajiya da halinsa. Ta san Dr. Tani akan ‘ya'yanta da kowa ma faɗa take balle an taɓa Ƙariba. Kano kuma Dr. Auwal ya ɗebo 'yan sanda ya shigar da ƙara cikin gidansa suka shiga aka ɗauki hotuna da za a gabatar shaida komai a ilimance don ya san me yake yi, shi yasa ko tsinke bai yarda an taɓa ba. Bayan sauraron bayanan mai gadi suka ce suna son ganin wanda ya kai su asibitin, wato Ɗahiru. Basu jima da fita ba Dr. Auwal ya kira Alhaji Sule, yana ofishin da ke Lagos. Ya yi zaton magana za su yi da ta shafi auren 'ya'yansu, sai ya ci saɓanin haka. Faɗa Dr. Auwal yake yi cikin ƙunar rai. Alhaji Sule, ina Babawo yake? Dakata dakta, me ya faru ko gaisuwa babu? Ba mu yi ba gaisuwa. Gaisuwa ai a gidan mutunci ake yin ta saboda ku nuna hali. An faɗa muku abin da yaron nan ya yi, amma daga kai har iyalinka babu wanda ya zo yau kwana 3. Wallahi duk inda Babawo yake ku fito da shi, domin na riga na haɗa da 'yan sanda sai mun yi shari'a da ku. Kan Alhaji Sule ne ya ɗaure, ya dai ce masa ya yi haƙuri sannan ya katse kiran ya nemi Hajiya Mara.
Tana ɗauka ya ce mata, me yake faruwa da Babawo? Yanzu Dr. Auwal ya kira ni. Kuka ta sa masa, na shiga uku na. Alhaji, Babawo fyaɗe ya yi wa ‘yarsa, na rasa yadda zan yi, ban san inda yake ba shi kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maraƙisiya kin kashe ni. Ya harzuƙa matuƙa ya fita da kansa ya kira direbansa. Ko gida bai koma ba ya wuce airport, jiran awa 2 ya yi kafin ya sami jirgi zuwa Kaduna. Kai kawo Hajiya Mara take yi. Ya shigo rai ɓace, tasowa ta yi tana ganin sa. Alhaji, Maraƙisiya kin ga abin da nake gudu ko? Banda lalacewa, yarinyar da zai aura nan da 'yan kwanaki a ce ya yi mata fyaɗe, wannan wani irin bala'i ne. Alhaji, ba ta wannan nake ba yanzu, shi kansa ban san inda yake ba. Na kira wayarsa kullum a kashe. Cikin takaici ya riƙe kafaɗunta yana jijjiga ta, ina tsammanin Babawo mahaukaci ne kuma a jikinki ya tsotso haukan. Ya za a yi in faɗa miki ya yi wa yarinyar fyaɗe ki ce ba a gan shi ba, shi allura ne? 'Yar mutane tana gadon asibiti kin kasa faɗa min, gashi har iyayenta sun shigar da ƙara. Ƙara? Na bani na lalace. Baba, wace irin rayuwa ka zaɓar wa kanka? Ta ce tana zama da bas akan kujera. Alhaji Sule ya ce, irin wadda kika zaɓar masa mana, da a ce kin bari mun gyara wancan ɓarakar da abubuwa sun yi mana sauƙi, tunda da bakinsa ya ce yana son yarinyar, zai gyara ɓarnar da ya yi. Harara Hajiya Hararar Alhaji Sule ta yi rai a ɓace, kai babu dama a yi zancen Babawo sai ka sako wannan yarinyar Mawadda. Mawadda dai kamar autar mata, ana maganar 'yar mutane kana kiran 'yar aiki ƙazama 'yar ƙauye. Haɗa bakinsa da ya saki ya yi cikin mamaki, wato Ƙariba 'yar mutane tunda iyayenta suna da kuɗi, waccan yarinyar Mawadda kuma ba mutum ba ce saboda 'yar aiki ce. Gaskiya kina da matsala da ke da duk masu yi wa 'yan aiki kallon bayi. Bawa ma Maraƙisiya akwai haƙƙi tsakaninsa da uban gida, ballantana wadda ta zo neman halak da guminta. Maganar yarinyar nan ta riga ta wuce, da wanne zan ji kuma? Yaro ya ɓata, ga kuma wata a asibiti. Ka tsaya kana ɗauko min wani zance mara tushe. Har yau bana nadamar kashe maganar Mawadda domin ta yi tsarar rayuwar da na rayuwar ɗana ta gurɓace saboda ita.
Da kyau matar Alhaji Sule Canji, ya ce yana tafa hannuwa, sai dai ina son tuna miki dukiya da duk wani abu da kike tunƙaho da shi nawa ne, ba na uban kowa ba.
Juyo.